Sai mutane da dama suna cewa gaskiya ba ni da hankali, ban yi dabara ba da da kuɗin na sha kwana kuma na dawo baya. Sai ma suke ce mun ni da arziki, sai ni da arziki har abada ma suke ce muni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Auwalu Salisu, matuƙin adaidaita sahu na Hotoron Arewa, tashar 'Yan Kaba. A gaskiya alhamdulillah na samu canji mutuƙa gaskiya, domin abu na farko an siya mun sabon mashin ma, kuma wanda ya siya mashin ɗin ma ya ɗauki nauyin karatu na har na gama. Kuma alhamdulillah na samu kyauta da dama a gurin mutane, kuma duk inda na je sai in ta mun addu'a a cewa Allah ya mun albarka, malamai a ta mun addu'a, kowa ya so ya gani ina zuwa guri a ta murna ana cewa ga ɗan albarka, ga ɗan albarka, mutane da dama haka mu ta gaisuwa da su na je waje. Wannan ai da ake cewa ko ya kai miliyan 100, yanzu ma ai miliyan 15 ne, ai ba ƙananan kuɗi ba ne ba, bala ce ba za a bi da kuma makamancin haka. Kuma idan ka riƙe su ma su babu wanda su ƙara maka, sai kuɗin ma ya ga ba su yi albarka ba, ba su so tafi ba ga san ƙare. Ranar Laraba ne na shiga cikin Badawa layout, na taho sai na ajiye fasinja a bus stop ɗin Badawa, sai na taho daidai wajen zango gidan ruwa, sai suka fito. Ni duk zan yi zan fito ta wajen farin masallaci, sai suka sa mun hannu, ya ce mun na juyo, kamar ma zan yi hankali. To da buhunsa a gabansa su uku ne, ya ce mun na juyo. To sai na juyo, ina juyo ya ce mun zan kai su Tafawa Balewa. Ce to shikenan ku zo mu je. To me za baka? Ce 500 za ku ba da. Ya ce mun a'a ba za mu baka 500 ba, sai dai mu baka 300. Ya ce a'a kuɗin ku ya fi 300, ko wani 500 dai mu tafi. Sai dai ya ce to shikenan hau mu je. Sai da buhunsa a hannunsu suka hau mayan muka tafi, suna ta wasa dariya suna dariya. Mun je Tafawa Balewa na ajiye su, sun sallame ni na tafi. To a su sun manta buhunsa a bayan mashin ɗin nawa. To ni ban kula ma da sun bar mun buhu a bayan mashin ba. Sai da to tun daga Tafawa Balewa na juyo, dama na sun zo mun gidan karya na samu na kashewa, sai na dawo. To na zo daidai round ban samu wasu da bayan ba, nan da dan yi goge-goge sai shiga area ci abinci. To ina tsaya haka nan na fara dasa sai na hango buhu a bayan mashin. Ina kallon buhun na sai mashin, sai in je in taɓa shi, sai in ji laushi. Ina jin laushin nan sai na ɗan buɗe ledar na bako ne haka, sai na buɗe shi sai na ga kuɗi ne masu yawa, kuɗin ma cikin leda mai zane-zane suke su masu yawan, na ga ba ma na ƙasar nan ba ne ba, sai na ɗaga sai na ga ƙasan kwali ne ma. To sai na taho gida, ina zuwa gida sai na zo mamu ta daga makaranta maka aita nan, sai na shirya da yan can gidan, in ce zo ki ji ni aiki zan tafi. Ya su ma ƙanana suna cikin ɗakin, in ce duk ku fito waje kuma ba su ku zai ɓaci. Duk suka fito waje, in ce masa ni fa kuɗi na tsinta aka manta mun a cikin mashin ɗina. Ce to sai na yana, in ce ga sanan daman da na ji a cikin sau. Sai na ɗauko su na buɗe su na cikin leda mai zane zane miliyan 12 ne, su ba mana ƙasar nan ba ne ba. Ko abu na ka gida su tashi na kawo abu gida ka tun ina ƙarami ma na kawo abu gida ina shigo da shi ba na ba, ko takalmi haka ko wani ɗan abu haka, sai an mummishe ni a na san wannan abun ya kan samu. To in ban ga ba wani sa'in ma ina ƙarami wani sa'in na kawo ma ko kuɗi haka ya da ke na shan mun ya bani tarbiya na ma haka, to an na gane inda ake so in dosa. To mutane da dama suna cewa an ban mata zuwa huɗu zuwa uku, amma dai gaskiya ni ban ansa ba saboda na so in koma makaranta ne, shine dalilin da yasa ban ansa ba. Eh, har gobe ina ci gaba da aikin arewa saboda yanzu ma haka daga makaranta na ci abincin sallah zan fita aiki na ne.